Assalamu alaikum, mutanen TikTok. Gani nan cikin gona. Abun da ya sa na zo a gona, ba noma nake yi ba, a matsayina Bahillace ban taɓa yi noma ba. Na zo, abu ya bani mamaki. Tun da lokacin da na iske hadari na farko aka fara shuka wannan, aka fara yi noman nan. Ba na tsammani kaman cikin wata guda in sha mai wannan tudu cike da abubuwa ba da mamaki. Abun da ya sa na ji daɗi sosai, kuma abun da ya sa ina kira ga babban murya. Duk maɓannacin gona inda suke, duk, to Allah kakka bar shi ya kona lahiya. Duk inda shike, in dai bisa da gangan yake don ya ɓata, duk inda shike. In ko bisa kuskure yake, to Allah kakka sake barin shi ya maimaita kuskuren shi. Saboda menene? Wallahi wannan gona, lokacin da na iske wannan bawan Allah mai gona yana ta aiki, yana ta jufa, yana ta sa wahala cikin rana. Ni wallahi ba ni tsammani ma wannan gona ta kai haka. Kamar in aikin wasa nake gani yake, yana ta wahalatar da kanshi a banza, ashe ba ga banza yake wahalatar da kanshi. Yana yi don duka al'ummar Nijar su samu inda za su ci abincinsu. Kuma har da ni nan ga wata, nan ga kwana 30 ko kwana 20 da wani abu, ni da kaina ina gani sai na samu na yi kunu da haƙi wannan gonaki. Kuma masu yi gona, Allah ya yi musu albarka. Allah ya yi ma gidajensu albarka. Allah ya yi ma iyayensu albarka. Kuma Allah ya yi muna ƙasashenmu na nahiyar AES albarka. Allah ya sa gonakin nan su hidda mu kumya. Su hidda mu kumya. Allah ya sa albarkacin Ubangiji, albarkacin annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yake hidda kumyan mutane. Shine yake hidda kumyan cikin gida. Abu da yake hidda maka kumya cikin ɗan uwanka, cikin gida, cikin yaranka da macenka. Dole a mutunta wannan abu. Dole ne. Abu da ya tsare maka iyalinka da yaranka. Dole ne. Kuma ku tuna da cewa Allah yana ba da wannan hadari don bawan Allah da sauran abubuwa su samu, mahaluki wannan su samu su ma Allah ya ba su wannan sauta lokacin da za su samu su samu. Kenan mu ne ake nufi da yi ma wannan alheri, mu samu abubuwa da muka noma muka ciyar da kanmu. Yanzu abu da yake da garanti noma kawai. Fi sabilillah. Duk da ni ban taɓa yi noma ba. Ban taɓa riƙe kosa in noma. Amma wannan abu ya bani sha'awa, ya burge ni, kuma na tabbatar da cewa ni da kaina nan ga kwanakin kaɗan sai na ci wannan haƙi. Kuma lokacin da na biyo nan, ina sa da ruwan sanyi, ina riƙe da oriba, ina sa da komai. Waccan bawan Allah wadda ya yi noma wannan abu, yana nan, ban san ma yana riƙe da ruwa ko bai riƙe da ruwa ba. Yana ta wahala, yana ta wahala. Ya yi ya futa, ya yi ya futa. Sai wani mutum ya hito daga wani wuri ya zo ya yi wannan aiki ya ɓata. Shi ciwo yake. Mai ciwo duka ya kiyaye. Ni ma ina da dabbobi, amma mai ciwo duka ya kiyaye. Ya tsaya inda yake har su ida harakokinsu, su yanke gonakinsu, a taho, in ma za a taho. Amma manome, Allah ya yi muku albarka na faɗin Nijar duka, da na noman haɗi, da na albasa, da na komai abu da ake shuka a Nijar. In dai da sunan noma, Allah ya yi ma wannan abu albarka. Kuma muna alfaharin da mutanenmu na Nijar wadda suka ba da kansu don noma, don su hidda mu kunya. Alhamdulillah, yanzu muna taƙaman da manominmu, da gonakinmu, da abubuwa da muke sarrafawa a ƙasanmu. Kuma Turai sun ci uwarsu, Turai, Turai sun ci uwarsu. Ga mu nan komai muna iya ci, muna iya musa, alhamdulillah. Kenan shine wannan anti-sanction ne. Anti-sanction. Voilà. On a de tout. C'est les Nigériens qui va nourrir les Nigériens. Ça, c'est clair. C'est déjà bien. Dieu merci. Merci, général de l'armée Abdourahamane Tiani. Merci, le peuple nigérien. Merci, les agriculteurs nigériens qui fait tout possible Pour faire l'agriculture de tous les territoires du